Samu sauƙi daga wannan larura da ta sa ya ajiye, yana warkewa sai ya ɗora kan lissafi ya ci gaba. Haka matar da take azumi 60 a jere, ita ma sai wata larura ta faɗo mata da za ta sa ta dakata, kamar jinin al'ada ko jinin biki ko makamantansu, ita ma tana warkewa, kawai jini na ɗaukewa, tana yin wanka sai ta ɗora. To shine bayanin da Imam Malik zai mana rahimahullahu ta'ala. Haddathani Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu ahsanu ma sami'tu, mafi kyawu. Wato ya ji maganganun da yawa, amma sai ya tace mana akwai hasan, akwai ahsan. Ya ji wata magana mai kyau, amma ya ji wacce tafi ta kyau, to sai ya ɗauko mana wacce tafi kyau ɗin, shine ma'anan ahsan. Na jijji maganganu, amma mafi kyawun wacce na jiyo muku daga malamai, ma samitu fi man wajaba alaihi siyamu shahrayn mutatabi'aini, ga wanda azumi guda 60 ya hau kansa wanda ake yi a jere, min qatli khata'in, kamar kisan kuskure. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Baya kamata mutum ya kashe ɗan uwansa mumini, namiji ko mace, babba ko yaro, sai dai bisa kuskure. Wanda ya kashe wani bisa kuskure, to zai yanta baiwa kuma zai yi kafara, ya biya diya. Wa diyatun musallamatu ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. To ita raqabatin mu'mina din, in kana da ita, to baka da ba azumi a kanka. To yanzu ina raqabatin mu'mina? Ina kasuwar da ake sai da mutum? Na to tunda Allah ya taimake mu an daina sai da mutum, dama Allah yana so a daina sai da mutum, shi yasa ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, sai ce fakku raqabatin, a sallamu kowa ya daina bauta. Sai Allah ya taimake mu aka daina bauta, aka yi ittifaki duniya cewa kowa ba bawan kowa ba ne, ba wani wanda zai zo ya saka a kasuwa ana taya ka, ana cinikinka, ana ƙarawa, ana ragewa, babu, an hana. Duk inda ka ga mutum ɗa ne. Fakku raqaba, Allah ya ce aikin da ya fi komai wahala, kamar an ce ka shiga layi mai kwazazzabai, to wahalar da zaka sha a layi mai kwazazzabai daidai yake da fakku raqaba. Kana da bayi 1000. Na Aisha da Allah ya mata arziki ta samu kuɗi wanda ake bata na albashi, sai ta sa a siyo bayi guda 1000 a kasuwa, ta ce da ku tafi duk na ƴanta su ta kabbara suna mata addu'a. Shi kuma Abdullahi dan Umar in ya siyo bawa, bawan da ya gani sai ce Allahu akbar, ya kama sallah, ce Allah, ashe mutumin kirki ne, je kana yanta ka. To da haka bayi sai suka dinga masa wannan, da ya siyo bawa, bawan sai ya koma na Allah. Aka ce suna yaudarar ka, ya ce to ai kansu suke wa, ni dai na ga abin da na gani a zahiri mutum ya nuna shi na Allah ne. Wanda ya yaudare mu da sunan Allah sai mu yaudaru. Ya ce mana Allah, to ya zami za mu ce ƙarya yake? Sai dai ƙarya ta bayyana sosai. To kaga ana son a yanta bayi. To shi yasa ya ce wanda azumi ya wajabta a gare shi, wanda kuma azumin na wata 2 ne kuma a jere ake yi, min qatali khata'in, kamar kisan kuskure, aw tazahurin, ko kuma zihari, wanda ne muku bayanin misalinsa wanda mutum yake yi a cikin suratul mujadala. Fa arada lahu maradun yaghlibuhu, sai kuma rashin lafiya ya bujuro masa kuma ya galibuhu. Me ma'anar ya galibuhu? Rashin lafiyan ya rinjaye shi, ba zai iya yin azumi tare da rashin lafiya. Kun san rashin lafiya akwai wanda ma kuma azumi ke warkarwa. Akwai rashin lafiyan da in kana yi, in kana azumi sai ka warke. Akwai kuma rashin lafiyan da in kana yin sa tare da azumi, to rashin lafiyan sai ya ƙaru. Akwai rashin lafiyan nan kana yin sa tare da azumi sai kuma ya ƙi warkewa, ko ya ƙaru, ko kuma ya haifar maka da ciwon, ko ya ƙara maka ciwon, ko kuma ya hana ciwon ya warke da wuri. Akwai kuma ciwon da in kana azumin shi kuma azumin yake so. Dama ciwon naka na ci da yawa ne, Na zari ne, na ci ne da yawa. To in ka rage cin sai ka yi lafiya, sai ga jikinka ya kyau. To kaga akwai ba kowane rashin lafiya ne ake azumi saboda shi ba. Akwai kuma a rashin lafiya ɗan ƙarami wanda girmansa bai kai ya hana ka yin azumi ba. Kana ɗan jin da raɗaɗin rashin lafiya da zogin rashin lafiya da rashin jin daɗi, amma kuma kana yin azuminka a haka. Shi kuma wannan ya dangana ga yanayin mutum. Ka san wani akwai raki, ciwon da wani zai daure, wani ba zai daure ba. Musamman 'yan birni ba sa daura ciwo yadda 'yan ƙauye suke. In za ga mutum ya yanke, sai kawai ya samo toka ya sa ya ɗaure, kawai ci gaba da aikinsa. Ko yana fatanya ya buge ta ji masa rauni, kawai ya ɗebi ɗan ƙasa ya zuba a kai, kawai ya ɗaure, ba ruwansa, ci gaba da aikinsa na noma. Wani ko ɗan birni yana bugewa zai wurgar da fatanya ya ta birgima a ƙasa, sai an kai shi asibitin Murtala. To kaga irin dauriya, wani ana gyara masa targaɗe ma yana hira, wani kuwa aka ja dinga tsalle sai ya yi fitsari. To kaga juriya halitta ce da kuma training da ake wa mutum ya koyi juriya. Wani ko bai da juriya. To irin wannan yasa ba za a iya yanke ciwo cewa kakka ga wani, an ga wani ɗan yatsansa na ciwo kuma ga yana cin abinci. Ya ɗan yatsanka yana ciwo kana cin abinci? Ba mun kana minkum marida. Kai wannan ba maradu ba ne? Kai ka ɗauka ciwon ɗan yatsa a gurin kowa mai sauƙi ne? In kai kana daurewa, wani shi wannan sai zauginsa sai hana shi jin daɗin azumi. To shi yasa kakka ga wani ya kasa azumi ka ce masa sakarai. Wataƙila jikinsa ba irin naka ba ne, juriyarsa ba irin taka bace, training ɗin da aka yi maka na shan wahala da juriya shi ba a yi masa ba. Shi za ka ga a da sai ake tsarmama wa mutum zaman ƙauye da zaman birni. In kana da 'yan uwa a ƙauye, sai a ɗauke ka a kai ka ƙauye, ka yi kamar shekara 3, ka ɗan saba da wahalhalun ƙauye. Saboda in ka zauna a ƙauye zalla, sai ka tashi ba ƙauye zalla. In ka zauna a birni zalla, to sai ka tashi ɗan birni zalla. To me illar ɗan ƙauye zalla da ɗan birni zalla? Me kake rasawa in ka rayu a ƙauye zalla baka zuwa birni? Ko me kake rasawa in ka rayu a birni zalla baka zuwa ƙauye? Akwai wasu abubuwa a birni da ɗan ƙauye yake buƙata, akwai wasu abubuwa kuma a ƙauye da ɗan birni yake buƙata. Shi yasa tun lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, Larabawa sukan kai 'ya'yansu ƙauye su je su koyi kiwo, su koyi juriya, su san sunayen dabbobi da tsirrai da ƙwari wanda baka ganin su a birni. Ko baka ganin su a birni. Wasu abubuwan da zaka gani ka gudu, wanda yake ƙauyen ya gani ba zai gudu ba, saboda ya san ba sa komai. Kai ko da ka gani sai ka ruga da gudu. Kyankyaso sai ya zo ya kori mai gida, ya kori uwar gida, ya kori waye. Amma ya ga wani yaro ya zo ya kamo shi, kadangare zai shiga gida duk a gudu, wani yaro zai ɗauko shi ya fita da shi. A gani? To shi yasa ciwo ba a cewa ai akwai kankani, ya dangana ga yadda ciwon ya zo wa mutum. To waɗannan guda biyun, wa yaqta'u alaihi siyamahu, hakan zai iya yanke masa azumi. Annahu in sahha min maradihi, idan ya warke daga wannan ciwon, wa qawiya ala siyam, kuma ya samu qawiya, ya samu ƙarfi ala siyam akan zai iya azumi, falaysa lahu an yu'akhkhira zalika, to ba zai yi jinkiri ba, sai kawai ya dora ya ci gaba da azumin sa. Dama ka ɗauko azumi kana yi, ka yi 30 saura 30, sai ciwo ya same ka, sai ka tsaya ka warke. Ana sallama ka daga asibiti, likita ya ce za ka iya ci gaba da azumi, sai ka ɗora ka ci gaba. Ba za ka yi jinkiri ba ka ce to bari in ƙara wata guda. Dama larura ce ta sa ka yanke, to tunda larurar ta kau sai ka ɗora. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Fa huwa yabni ala ma qad madha min siyamihi, sai ka ƙirga nawa kai a baya, sai ka ɗora ka ci gaba. 60 ake so kai a jere, ka yi 30 ko 20 ko 50 ko 59 kai, wannan ɗayan da ya rage sai kai ƙoƙari ka cike shi. Wa kazalika almar'atu allati yajibu alaiha siyamu, haka nan macen da azumi ya zama wajibi a kanta, fi qatalin nafsi, cikin macen da ta yi kisan kai amma qata'an da kuskure. Tunda shi wanda ya kisan kai da ganganci, ai shi ma zuwa za a kashe shi ko? Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Walakum fil qisas hayatun. In kai kisan kai da ganganci, in dai ba su waɗanda aka kashewa suka yafe ba, kisan ganganci matakai uku ne shi. A yi kisasi, a kashe wanda ya kashe, Na biyu, a yafe. Idan ka zo ka samu ‘ya'ya suna su 50 ne, suna da uba ɗaya, sai ka kashe uban, sai aka kai ka za a kashe ka, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yan ya ce shi ya yafa kasansa, saura kasan mutum 49. To saboda wannan ɗayan da ya ce ya yafa kasansa, to ba za a yi kisa ba, sai duka ‘ya'yan sun sa hannu sun ce a kashe wanda ya kashe ba. Amma ɗaya ya sa hannu ya ce shi ya yafe, to ba kisa, don ba za a iya cire haƙƙin mutum ɗayan nan daga a ce a kashe shi 49 ba, a cire rayuwarsa guda ɗaya ba ta ciro ba, to dole a bar shi gaba ɗaya. Kamar mutane ne ubansu ya mutu ya bar musu jaki, iya gadon da ya musu jaki, sai ɗaya ya ce a kashe jakin a bashi rabi. To shari'a ba ta yadda ba, saboda wataƙila yana da wani jakin a gida, soke a kashe wannan ya wancan asara. Tunda jaki a musulunci ai rayuwarsa ita ce amfanin, in ya mutu ba ci ake ba. To kaga, to wanda ya tema a kashe, to ba za a saurari maganarsa ba, sai wanda ya nemi cewa a siyar ko kuma kai aiki da shi yau, ni ne aiki da shi gobe, ko mai aiki da shi tare. To shi yasa sai a duba wannan. To iza hadat, idan ta yi jinin al'ada, baina zaharai siyamiha, a tsakankanin azumin nata, tunda za ta yi azumi 60, wata takan yi jinin al'ada sau biyu, duk wata ta yi sau ɗaya, wata duk wata ta yi sau biyu, wata duk wata ta yi sau uku, duk kwana 10 sai ta yi jinin al'ada. To amma tunda bai kai kwana 15 tsakaninsu ba, sai a haɗa su ukun a ce ɗaya ne, har sai an samu wata kwana 8 ta yi jinin al'ada, kwana 8 ta yi, kwana 8 ta yi a wata ɗaya. To wannan ukun duk ɗaya ne, tunda tsakaninsu bai kai kwana 15 ba. Haka mai risala ya faɗa, idan mace ta yi jini tsakanin kwana 10 10 ko kwana 8 8, hatta ya ba'u da ma baina da maini misala samaniyata ashara kamsata ashara yawmin, sai an samu tsakanin jinin da jinin an samu kwana 15, to wanda ya zo shine sabo. Amma ba haka ba, ɗaya ne ya tsinke uku, sai a masa hukuncin jini ɗaya. An gane? Ba za a ce jini na biyu ya zo bayan ta yi jini, bayan kwana 3 ta kuma yin jini, ba a ce wai ta gama al'ada, ta gama idda a kwana 9. Za a ce wannan jinin ne ya ci gaba, ya huta ne jinin, bayan kwana 3 ya ci gaba. Haka bayan kwana 8 sai ta yi jini, bayan kwana 8 sai jini, bayan kwana 8 sai jini. Ba ta ce to ni na gama jini na uku a wata ɗaya, na yi jini uku a wata ɗaya. Sai a ce a'a, ai tsakaninsu bai kai kwana 15 ba, saboda haka a jini ɗaya ne. Haka ya ce in kwana 10 ne, shi ma za a masa hukunci da jini ɗaya, har sai ya kai bayan kwana 15 ta yi jini, sai a ce ɗaya. Wani kwana 15 ɗin ta jini za a ce ɗaya. Wani kwana, kaga za ta iya gama kenan jini a kwana 45, za ta iya gama iddata, tunda ba watanni aka ce ba, jini aka ce. Wacce ba ta jini ita ce ake mata lissafin kwanaki 90. To shine malam ya ce to annaha idza tahurat, idan ta yi tsarki, la tu'akhiru siyama, sai ta dora kawai ta ci gaba da azumi, ba za ta yi jinkirin sa ba. Wa hiya tabni ala ma qad samat, sai ta gina lissafi. Ba za a ce a ai lissafi ya rushe tunda kin tsaya ba, sabanin wanda ya tsaya ba tare da larura ba. Kana azumin kafara da Allah ya ce siyamu shaharaini, sai ya ce me? Mutata bi'aini, a yi su a jere. To kai sai kai wata ɗaya sai ka huta, hutawar da kai ba uzuri ya rushe wata ɗaya, sai ka sako guda daga farko, ka yi 60 ɗin a jere, ka yi 40, ka yi 59, sai ka karya na 60 ɗin da gangan, to wannan 59 ya rushe, sai ka sake sabon lissafi. Amma in ciwo ne ya zo maka ko larura, to wannan an san ai Allah yana karɓar uzurin mutane, yana musu sauƙi. Walaysa li ahadin, babu ga wani, baya halatta ga wani, wajaba alaihi siyamu shaharaini mutatabi'aini fi kitabillah. Duk inda Allah ya ce ayi azumin wata 2 a jere a cikin littafin Allah, to in dai har ya wajaba akan ka, to baka da uzuri an yuftira, ka karya, illa min illatin, sai dan akwai wata larura. In akwai larura, ita larura ai karɓaɓɓiya ce ko? To me ya larura? Sai ya ce maradin au haidatin, ciwo. Tunda ainihin shi kansa na Ramadana ma an baka uzuri saboda ciwo, to balle kuma na kafara, wanda na Ramadana ai ya fi shi ƙarfi, tunda shi wannan laifi kai ake son a kankare maka laifi da shi, shi ko wancan wajabta maka aka ibtida.